Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Tarkashi wata sabuwa yayin da aka tsinci Hamdiya a cikin wani kalar hali bayan da wannan shine nan yadda aka sace ta. Masu wurare sai ku biyo mu sannu a hankali domin jin yadda aka zo har gida aka sallama da Hamdiya kuma aka sace ta aka je aka mata allurar mutuwa. Allah ne ya sa kawai dai bata mutu ba da kwananta aka ba. A halin yanzu dai ai asirin wato dai gwamnan jihar nan ta Sokoto mai suna Amadu na shirin tonuwa game da wannan kes na Hamdiya Sidi. Masu wurare yanzu dai gashi ku abin da ake bayyanawa cikin wannan rahotanni kamar haka.
Ya tsinkaye ta ta taso ba dan kwali ba takalmi. Tana gudu. Sai ya ma da irin bandits nan na da sako mutanen da suka kamawa. To sai Allah ya sa sai da ya mata hannu sai ta tsaya. To akwai wani yayan shi wanda dan bijilantin ne, sai ya yi mashi waya da yake kusa ga gari ne. Da ya mashi waya sai ya taso da mashin nasu na bijilantin sai ya taho. Ya to sai ya ɗauke ta saman mashin ya je can kwana Kalgo da ita. Ya samu hijab da takalmi sai aka sanya mata. To sai ya bugo bijilantin na nan Bakura, sai suka ce ya zo da ita. Ya zo da ita na inda bijilantin ɗin sun ka gainayanta cikin matita haka, saboda lokacin da suka kama suka kai cikin daji sun yi mata wata annura, to ba a san ko ce irin annura ta ba. To sai sun ka ci to bari su azama su kai ta asibiti. To da suka kai ta asibiti, gaskiya don matakin da aka ɗauka an ɗauka, an yi mata annurai da sauran ruwa da komi da komi. Aka kira hukumar 'yan sanda suka zo suka amshi ainihin kes ɗin. Su kuma 'yan bijilantin sai suka su. A taƙaice dai ko da an kai mangariba dai yarinyar ta riga ta ji sauƙi, hankalinta ya dawo nata, ana mata tambayoyi, tana faɗin duk abin da ya kamata da abin da an kai mata da kuma lokacin da aka kama ta, tana faɗin duk irin abubuwan da za a ganewa haka. To yanzu dai abin da annan tana asibiti ko da aka yi mangariba, amma su jami'an asibitin tun da sun ga ana safa da marwa, ko wace hukuma zuwa ta kai, ko wace hukuma zuwa ta kai, sai suka ce mas jami'an 'yan sanda Allah su ɗauke ta su ta can division ɗinsu su ajiye, gobe da su yi duk abin da ya kamata su yi da ita sai su yi da ita. To ni dai na baro asibitin ban sani ba an ɗauke ta an ta da ita asibitin, wai an kai ta division ɗin, ban sani ba. Tana na asibiti, wallahi ban sani ba, amma dai tana cikin ƙoshin lahiya gaskiya.
Ko da an ka kawo ta a asibitin, kun ga alamar wani rauni a jikinta ko kuma alamar wani bugu da an ka mata?
Ba ta da bugun komi ko ba ta da raunin komi. Hannun cikin rigarta, cikin dogon riga ta gari ta haka. Sai aka yanka hannunta na rigar dama, sai aka yi mata allura ga ainihin jijiyar hannunta can cikin dajin. Ta ce to ita bata san ko wace irin allura ba da an kai mata, ta ga jiwa kan tana ciwo, sai hankalinta ya ɗauku. Su kuma suka ɗauke ta daga baya, ko da ta falka sai ta ga bata gane su ba. Dan su abin suka dibi kila allura da sun kai mata kila ta mutu. To sai Allah ya sa bata mutu ba sai ta
To dai Allah ya kyauta. Masu saurare, kun ji dai yadda dai aka tsinci Hamdiya Sidi game da duk wannan abu da ya faru. Lallai asiri na kawai da tonuwa. To Allah ya samu dace, amin summa amin, mu huta lafiya. Na kuwa ƙwallon Hausa TV.